Kace. Bari ma dai in ajiye wayan nan yau kam. Abokina, ai yanda nake yau nan dandan wayan nan nake yi, amma wani tunani kawai ke faɗo min.
Tunani kuma?
Dole ne sai na mamma shugabannin namu na Najeriya. Dole sai na musu wata tambaya. Ko hankali na zai kwanta. Kai.
Ban magana kenan.
A'a.
To me ya faru?
Abokina, dan Allah daga ni sai kai ne fa. Daga ni kar su zo su ɗauka su kai ta wani waje inda ba haka nake nufi ba.
To ina jin ka.
Da Allah yanzu tafiye-tafiyen da shugabanninmu suke yi zuwa ƙasashen waje. Tambaya na ta farko kenan, dan tambaya biyu ce gare ni. Tafiye-tafiyen da suke yi zuwa ƙasashen waje, dan Allah me amfani shi a gurin mu talaka, mu talakawa irin ni da kai? Me amfani shi?
Gaskiya wai ƙaruwan mu?
Ƙaruwan mu, abin da suke zo mana da shi muna ci gaba a nan ƙasar.
Irin kamar sababbin investment haka sun buɗe ya
Ya kawai dai ci gaba, ci gaba kawai, a bar shi a shortcut, ci gaba. Wanne ne aka kawo a layin ku?
Gaskiya maganan ka abun dubawa ne.
To, to yanzu misali, misali yanzu azin ni da kai, yanzu a ce idan kai ne ka samu daman da suka samu, a ce ni da kai mun samu daman nan, ba zan yarda kai kaɗai ka tafi kamar ni ba.
A layin mu dai gaskiya babu wani abun ci gaba.
Ai mana. To idan a ce idan da ni da kai muka samu wannan damar wacce suke, dan Allah idan muka tafi ƙasashen waje, ni dai abin da ke raina, duk abin da na ga cewa ya ƙayatar a ƙasar su na ci gaban al'ummar su, insha Allah sai na yi ƙoƙarin duk yadda za a yi ne kawo shi a ƙasata.
Ai akwai amana.
Kai kuma fa?
Gaskiya naka tunani mai kyau.
A'a.
Amma maganan nan ka gama tambayar ka.
Ina na gama tambaya na? Ta ɗaya muke har yanzu ban gama ba.